Ilimi wani abu ne wanda ke da matuƙar mahimmanci a cikin al'umma, hakan ya sa da dama daga cikin jami'o'i sukan jajirce na ganin sun inganta harkan iliminsu, kamar yadda sashen tsangayar koyar da aikin ilimi da ke Jami'ar Ahmadu Bello na Zaria suka ware kwanaki 3 na yin bita da kuma karrama wasu daga cikin tsofaffin ɗalibai da kuma wasu daga cikin ɗaliban da suke aiki a wurare daban-daban masu ƙwazo a cikinsu. An gudanar da wannan taro na karrama su ne a ɗaya daga cikin ɗakunan taro na wannan tsangaya na koyar da aikin ilimi. To mun halarci wurin, ga kaɗan daga cikin yadda shugaban taro kuma mataimakin shugaban wannan makaranta, Professor Raymond Bako, ya tashi inda ya gabatar da jawabi a harshen Turanci kamar haka.
To be here on behalf of the Vice Chancellor, Professor Kabiru Bala, to witness this very important milestone occasion organized by the Faculty of Education to celebrate the contributions of the faculty to Nigeria's development from 1968 to date. The Faculty of Education was one of the faculties that were established early in the history of this university. And the faculty has since been playing a leading role in human capacity development, especially in the education sector. We have produced hundreds and thousands of undergraduate students, master students, and PhD students. And like the Dean had made clear, some of these alumni of the faculty have distinguished themselves in various careers and have held and are holding very prominent positions in society. The university sees the Faculty of Education as the engine room of knowledge, as they proudly allude to themselves, and also see the Faculty of Education as one of the leading faculties to provide leadership to other faculties in the university in terms of issues that have to do in the area of education. For those of us who have been here for some time, we know that every activity in the university is education. And therefore, every faculty in the university ought to be looking to the Faculty of Education for guidance and leadership. And so a lot is expected from the Faculty of Education. Issues at the national level to do with access, to do with quality, to do with relevance, and to do with funding of education are areas that the Faculty of Education need to provide leadership. And increasingly today, the use of technology in learning, and recently the use of artificial intelligence. And so the Faculty of Education must position itself to be able to provide the needed leadership, not only by looking at policy issues and providing guidance, but in coming up with constructive proposals, both at the university and national levels, to be able to propel and bring change in Nigeria's education system. Ahmadu Bello University is founded on the principles of quality education, and therefore the university administration will continue to support the Faculty of Education and indeed other faculties to continue to provide the manpower development that they have continued to provide. We are going to continue to partner with you to To ensure that the mandate that you have is achieved. I want to use this opportunity to congratulate the faculty for putting this award ceremony together and to congratulate all the recipients for being worthy awardees today. As we celebrate the contributions of the Faculty of Education to Nigeria's development from 1968 to date, we should focus on the future and how we can even contribute more and better to the development of our dear country. I wish you a very successful award ceremony, and I pray that God will continue to guide us and will continue to bless us.
To daga bisani ne kuma makaɗa da mawaƙa suka baje tasu basiran kamar haka. To daga nan kuma wasu daga cikin manyan baƙi da kuma wasu daga cikin waɗanda aka karrama ba a bar su a baya ba sun tofa albarkacin bakinsu kamar haka.
Injiniya Ibrahim Balarabe Musa. To, ni gaskiya abin da ya faru a wajen nan ban yi mamaki ba. Domin waje ne na mutanen kirki masu tarihi wanda suka san cewa abubuwan da ke faruwa a ƙasar nan ko me ya faru da hannunsu. Kuma duk wanda ka gani a ƙasar nan ya zamo wani abu, ta nan ya fara. Musamman Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria, ka san wuri ne wanda ya ƙunshi mutane kala daban-daban, masu ƙwazo daban-daban, kuma ta fanni daban-daban na ayyuka. To saboda haka duk abin da suka yi nan sun yi ma mutane ne waɗanda suka cancanta. Kuma sun yi abu na kirki na ƙwarai wanda tarihi zai nuna cewa sun yi haka. Ka san a ɗan adam ba wani abu da ya fi daɗi ga jikin ɗan adam ya ji an karrama shi. An san da kai kenan. Kuma wannan karrama da aka yi ba wai na don sunan ka wane ba ne, a'a, na don ayyukan alherin da ka kyautata ne ya sa aka ga ya kamata a baka lambar yabo. To ka ji abin da
Akwai wani kira da za a yi masu waɗannan jajirtattu da suka samu wannan karamci a yau wurin ƙara jajircewa akan abin da suke yi?
Eh, mu dai ban yi magana a wajen taro ba, amma da wuri ne da ya kamata a yi magana, ni da na ƙara da cewa ya kamata wa'innan ma'ilmanta, na kira su ma'ilmanta ne a saboda fannin da suke. Ya kamata su duba yanayin ilimi da yake faruwa a primary schools ɗinmu da secondary schools ɗinmu. Da malamin da ya fi shan wahala shine malamin primary school da na secondary school. To yanzu ya zama malaman jami'a su suka fi shan wahala. To mu a namu nazarin da muka yi na me ya kawo wannan, rashin samun ingantaccen ilimi daga ƙasa, shi ya sa malamin jami'a ke wahala. Da malamin jami'a za a kawo mai mutane ƙwararru ne wanda sun iya karatu, sun iya komi. Amma yanzu ana kawo mai shi ma in sun zo wajen shi zai ga zai fara koyar da su ne. To abubuwan da yake faruwa kenan, ya kamata malaman jami'a su tsaya kan wannan al'amari na ganin cewa primary school da secondary school sun samu ci gaban da ya kamata su samu.
Sunana Honorable Dr. Garba Shehu Matazu, former Chairman Education Committee, House of Reps, 1999 to 2011, former student and former lecturer of the Faculty of Education, Ahmadu Bello University, Zaria.
Cikin ikon Allah, ka taron ya zo ƙarshe. Kana da wani abin da za ka faɗa musamman game da waɗanda aka karramta?
To, alhamdulillahi, Ba abin da za mu Allah sai godiya, sannan mu gode ma shi dean da sauran malamai na da ma'aikata na wannan sashe na Faculty of Education, wanda kusan babu wani faculty kamar shi a Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria. Kuma sun kyauta domin tuna baya, in ji Bahaushe, yana da kyau.
Sunana Dr. Yusuf Bello, ni ne Provost na Kaduna State College of Nursing and Midwifery, wanda aka canza mata ko aka fi sani da suna Kaduna State College of Nursing Sciences, wanda take da makarantu guda uku a jikinta, da Kaduna da Tudun Wada Kaduna da kuma Kafanchan da Pambegua campus. Gaskiya yau ɗaya daga cikin ranar farin ciki ne a gare ni da Allah ya nuna min wannan rana, yanda aka karrama ni a cikin malamai na da iyayena, wanda ya kasance yana ɗaya daga cikin wanda aka karrama tun da aka kafa jami'an Ahmadu Bello University tun daga 1962 zuwa yau. So wannan rana gaskiya ɗaya daga cikin farin ciki ne da kuma shaida cewa Allah ya taimaka min bisa ga burin da nake ciki tun daga nan akan sashen haɓaka ilimi. Tsakani da Allah, Allah ya sani ban san da wannan abu ba. Duka bai wuce 'yan kwanaki ba, ba su kai sati guda ba, aka sanar da ni cewa in kawo takarduna na takaitaccen tarihina. An tsaya an tantance, an ga ya dace ni in anshi wannan takarda ta yabo bisa ga gudunmawar da nake ba da a sashen ilimi na ɓangaren wannan makaranta da kuma harkar ilimi a ƙasa da kuma jihar Kaduna gaba ɗaya. Ina godiya ga Allah kuma ina nuna farin ciki na da godiya a gare su yadda Allah ya sa suka ji wannan abu. Wasu ma ban gaya musu ba. Akwai mutane da yawa wanda Allah ya sani, sai dai su yi haƙuri, ban ma tuna ba saboda abin ya zo min ƙarar lokaci har kuma suka zo. To duk wanda ya zo nan gurin, Allah ya saka mishi da alheri kuma Allah ya mishi sakamako da gidan aljanna.
Nan ne kuma muka ji ta bakin wasu daga cikin shugabannin wannan sashi na tsangayar koyar da ilimi da ke Jami'ar Ahmadu Bello na Zaria.
Sunana Professor Julius Atamaguni. Ni ne subcommittee chairman na publications and protocol na wannan 60th anniversary Diamond Lecture Series. Mun karamta su ne domin tamkar tsangaya ta Faculty of Education cikin shekaru kusa 60 da take nan ta samu waɗanda suka gama karatunsu, wasu suna shugabanai na jami'o'i, na colleges of education, na polytechnics, na school of nursing, domin yadda Faculty of Education tana da diversification na many programs. So ko ina mutum yake in the graduate na Faculty of Education, muna so mu gane cewa da ya je can ya kamata ya nuna canji akan abin da ya iske a inda ya samu. Kuma a ƙarshen shi shine muka duduba muka gani waɗanda suke riƙe da mukamai ko kuwa a waɗanda sun riga sun sauka daga mukami, mun gani ya kamata mu karamta su domin wasu su samu koyi, su kuma mu iza wasu domin su ci gaba, domin su nuna ayyukan alheri.
Akwai wani kira da za ka yi ma wa'annan su da karamta ne wurin ƙara jajircewa akan wannan ƙoƙari da suke?
E, ai da muka karamta su muna so ne su ci gaba da jajircewa har ƙarshen rayuwarsu, kuma waɗanda ba su riga sun dubi yadda za su yi wani abu ba, su ma su duba yadda za su yi wani abu domin inda suka yi makaranta, domin su karamta, su karama wannan, su jajirce.
Da ƙarshe mun yi nasarar zantawa da shugaban sashen tsangayar ilimi ta Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria, wato Professor Haladu Isa Bayero, wanda suna daga cikin waɗanda suka shirya wannan taro.
Tsari ne wanda jami'a ta yi yayin da jami'a ta cika shekara 60 da kafawa. Tsangayoyi daban-daban suna shirya taro wanda a cikin taron za su yi kasida ko lakcoci a game da gudunmawar da suka bayar ga jami'a da kuma ƙasa baki ɗaya. Mu a matsayinmu na tsangayar ilimi ta wannan jami'a, sai muka ga cewa ba wai kasida kawai za mu bayar ba, daga ciki akwai abin da ake cewa homecoming, wato dawowa gida. Shine muka duba waɗanda suka gama karatu ta fan daga wannan tsangaya tamu, ko da digiri na farko ko.
Ko na biyu ko na uku, ko ma waɗanda suka yi aiki a wannan jami'a, ida suka yi ritaya ko kuma suka canza wasu guraren aiki, muka gayyato su gaba ɗaya su dawo kwanmu da kwarkwatanmu, mu zauna mu tattauna, mu gaya wa duniya gudunmawar da muka yi wajen ci gaban Najeriya da kuma ta fannin ilimi da sauran fannoni daban-daban. So shine abin da ya kawo waɗannan mutane. To sai muka ga wannan ba shine kaɗai ba. Wannan tsangaya, kamar yadda muka ce, ta haɗa da sauran rukunai-rukunai kamar Institute of Education, IJMB, Demonstration Secondary School, Staff School, Library, dukkaninsu suna ƙarƙashin wannan tsangaya. So saboda haka, tunda tare muke tafiya da su, duk waɗanda suka shugabanci wannan tsangayoyi ko waɗannan gurare na tsawon shekaru 12 da suka wuce, daga 2012 zuwa yau, sai muka ba su kyauta saboda rawar da suka taka wajen ganin cewa wannan tsangaya ta yi ƙoƙari wajen ilmantar da mutane. Bayan wannan kuma muna da makarantu wanda muke cewa affiliated colleges wanda suna waje, su ma sai muka gayyato su su zo. Sannan abun murna shine daga cikin waɗanda suka yi wannan tsangaya akwai wanda a halin yau ɗin nan guda takwas shugabanni ne na jami'o'i daban-daban, ko dai mallakar gwamnatin tarayya ko mallakan gwamnatin jihohi ko kuma masu zaman kansu. Bayan wannan akwai colleges of education wanda shugabannin provost guda 13 duk 'yan wannan tsangaya ne, duk mun gayyato su. Sannan akwai polytechnics guda biyu wanda shugabanninsu su ma 'yan wannan tsangaya ne. Muna da ministan ilimi, ƙaramar ministan ilimi a halin yanzu. Muna da mutane da yawa a gurare daban-daban, kwamishinoni, 'yan majalisa, har da tsofaffin gwamnoni. Duk da cewa su tsofaffin gwamnonin wanda sanatoci ne ba su samu damar zuwa ba, amma dai mun aika musu wannan takarda. To ganin gudunmawar da ake bayarwa waɗannan mutane shine muka ce mu ba su takardar karramawa cewa mun gode, kuma su ci gaba da wannan ƙoƙari na ci gaban mutane a duk guraren da suke. Sannan kuma sai muka nuna musu cewa gurin nan fa wanda lokacin da kuka karatu komi akwai shi, amma yanzu saboda ƙaruwar ɗalibai abubuwan ba sa isa. To saboda ku zo ku duba da idanun ku gani, ku ga kuma ta wani ɓangare ne kuma za ku bayar a gurin da kuka ɗauka. Abin da muke nufi a nan shine an koyar da su, sun samu ilimi, wannan ilimin yasa suka zama abin da suka zama. To a halin yanzu shine muke kira gare su, su kuma su yi amfani da wannan damar da Allah ya ba su, su zo su taimaka su ga wannan guri ya ci gaba, mun faɗaɗa, musamman yawan ɗalibai da muke samu da kuma kayan karatu na zamani saboda canje-canje da ake samu, duk mu ga cewa sun zo sun ba da gudunmawa, tunda gwamnati yanzu ba za ta iya yin wannan abubuwa ita kaɗai ba.
Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji.